Me yasa mutanen mu 'yan Najeriya burinsu kawai kai karuwanci? Mutanen mu 'yan Najeriya burinsu kawai kai karuwanci, ba ka nemi abin da zaka rufa wa kanka asiri ba. Na fito ina sana'ata, ina girgije-girgije domin a sai kayana. Amma wasu sun kasance suna kafe ni, suna zagi na, suna cin zarafina, suna wulaƙanta ni, suna tozarta ni. To fa idan ka ɗau bidiyo na ka kafe ni a fejin ka, ka ci mutunci na, ka tozarta ni, kar kai tunanin da me zan dawo maka. Wallahi yadda baka faɗa alkhairi a kaina ba, zan faɗa a kanka ba. Wannan wata irin masifa ce. Ni ba fitowa ne na ce ina buƙatar wanda zai taɓa, cewa ne ina buƙatar a sai kayana. Kuma dole sai na girgiza an gani za a siya. In za ki sai magani a wajen mai magani, ki kalli jikinta. Yauwa, ni ba maza nake wa talla ba, amma mutane matanmu na TikTok masu wannan ƙirjin kamar na babe sai kafe ni suke suna zagi na. Idan har zaki iya kafe ni ki zage ni akan na girgiza ina tallan magunguna na, to ke me zai hana in kina da abin da nake girgizawa? Idan bakin ciki ne ko hasada yasa kike bidiyo kike zagi na, ke me zai hana ki girgiza? Tsinannu mutsiyata karuwai. Me zai hana idan har zaki fito ki zage ni akan na girgiza ina sana'a, ina sai da magani, mai so ga lamba na akan account ɗina, idan har zaki mun iya zagi na, to ke me zai hana ki girgiza? Duk macen da za ta fito kan TikTok ta ringa magana yadda kika ce karuwa, wallahi ke ma karuwa ce. Yar arziki tana gidansu, ko da tana da waya, karatun Qur'ani kawai take ji. Amma sai kaga mutane ana kafe ni ana zagi na saboda neman followers. Alfarman manzon Allah, duk wanda ban taka mai ba, ban zaba mai ba, arzikin maraicin da Allah ya jarabe ni da shi, Allah ka jarrabu mutum da bala'i da masifa. Allah Ubangiji ka hada mutum da mugun ji da mugun gani saboda sana'a nake. Na fuskanci matanmu na TikTok wasu daga cikin saboda karuwai ne ku, kun fi son kawai mace ta yi karuwanci ta samu kuɗi. Amma na rantse da girman Allah, babu wata karuwa a TikTok da ta isa ta hana ni in girgiza in yi sana'a, babu ita. Ba cewa ne ina fasikanci ba, cewa ne ina sai da abu a zo a siya. Kowace sai ta kafe ta gama zage ni. Ko kun fi son kawai mutum ya karuwanci a ɓoye, kai ya fito ya nemi kuɗi. Kaf TikTok ba ni da abokin fasikanci, inda shi ya fito ya fita ya faɗa, ba a nan za a dawwama ba. Amma sai ka ji mutum ya kafe ni yana ce mun karuwa, yana aibata ni. An fi son kai karuwanci, ba a son kai sana'a. Don haka girgiza yanzu na fara. In dai jikinki kina da abin da nake da shi, ba karfan jiki gare ki ba, karfalati mai karfan kashi mai karfan guri, ki zo ki abin da nai. Sai ka ji jakai jahilai sun kafe ka, 'ya'yan karuwai suna zagin ka, suna taibata ka. Ba fa ne ina neman abokin fasikanci ba, ne ina sai da magani na ƙirji. Mai so ya ɗau lamba ta yi mu magana a WhatsApp. Ba ca ne ina sai da fasikanci ba. Amma kowace sai ta kafe ni ta zage ni akan halak ɗina, saboda ban fito na nuna duniya ba karuwanci nake, na nuna duniya cewa sana'a nake. Na yi haka, ke ma kina da soki. Wannan wace irin masifa ce? Kowa ya kashe wutar gabansa, kowane allazi da nashi amanin. Kawai cike nan da ban isa ne haka ba, na kuma haka sai ka ji mata ana kafe ni ana zage ni, karuwa, shasha shasha sha. In dai ƙirjin ki kina da wannan, ki yi abin da na yi. Kowace karuwa ta gama karuwancinta a gefe guri, in ka danna ni sai na wuce, ka danna sigari wuta ta tashi. Amma ka ga ni ake kafewa ana zaki saboda na fito na ce ina sai da magani na ƙirji, a zo a siya. Ban fito na nuna duniya cewa karuwanci nake ba, ai mun kawalci. To wallahi duk wadda ta kuma kafe ni ta zage ni yadda kika zage ni, ki tuna da yadda zan zagi iyayenki. Kashe min bidiyo.